Sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, barkanku da warhaka cikin yau a wannan dandali na mu tada rayukanmu ga Ubangiji. Yau ita ce Ladi na shida na Faska. A cikin wannan Ladi, Ubangiji yana nuna mana manufan ƙauna da cewa ya ƙaunace mu, shi ma yana gayyatan mu mu ƙaunace ‘yan uwanmu. Daga karatunmu na ɗaya, Ubangiji ya nuna mana a yau cikin Ayyukan Manzanni da cewa shi ba mai zaɓe ba ne, dukanmu ɗaya ne a wurinsa, ba yi da wanda ya fi ƙauna fiye da wani, ko Bayahude ko al'ummai, dukansu mutane ɗaya ne gun Ubangiji. Idan dai mutum yana da bege na samun ceton Ubangiji, ya samu komi kenan daga wurin Ubangiji. A cikin karatunmu na biyu kuma za mu ga yadda Ubangiji ya nuna mana da cewa mu ‘ya'yansa ne, kuma ƙauna ne abin da ya kamata mu je mu yi cikin duniya. Ta wurin ƙauna ne za mu tsira, ta wurin ƙauna ne za mu zama ‘yan uwan juna, ta wurin ƙauna ne za mu samu cetonmu. To haka ya kamata mu koma, ‘yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, mu je mu nuna halin ƙaunan nan. Yanda na ga ɗan uwana ko ‘yar uwata, mu je mu nuna musu ƙauna domin su san da cewa Ubangiji rayayye ne. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, idan mun ci gaba da tafiya cikin karatunmu na bishara, za mu ga da cewa shi Yahaya ya nuna mana manufan ƙauna, amma ƙauna a madadinsa na doka wanda Ubangiji ya ba mu. A cikin Injila na shi Markus, Matthew da kuma Luka sun gaya mana da cewa dokokin Ubangiji guda 10 akan iya sauke su su zama dokoki guda biyu. Ya sun nuna mana da cewa abu mai mahimmanci da zai iya taimakon mu mu bi dokokin Ubangiji shine da cewa mu yi ƙaunan Ubangijinmu da dukkan zuciyarmu da dukkan ranmu. Sannan kuma sun gargaɗe mu cewa umarnin Ubangiji shine kuma mu ƙaunace ‘yan uwaninmu kaman kanmu. Amma a cikin Injila na shi Yahaya wanda muka ji a yau, ya gaya mana da cewa duka hakkin ƙauna ya ƙunshi yin ƙauna a cikin ƙaunan ‘yan uwaninmu. Domin ta wurin ƙaunan ‘yan uwaninmu ne za mu san da cewa mun ƙaunaci Ubangiji. Allah mara ganuwa ne, idan shi mara ganuwa ne, yaya za mu yi mu ƙaunace shi? Za mu iya ƙaunansa ne ta wurin ƙauna wanda muke nuna ma ‘yan uwaninmu. Saboda haka ‘yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, Allah Ubangijinmu ya gayyace mu a yau mu ƙaunaci ‘yan uwaninmu kaman kanmu, ya kuma gayyace mu mu ƙaunace shi yadda ya dace. Amma ba za mu iya ganin shi ba, ba za mu iya taɓa shi ba, ba za mu iya ma magana da shi baki da baki, ido da ido ba. Amma tunda ba za mu iya wannan ba, za mu iya yin sa ta wurin ƙauna da za mu nuna ma ‘yan uwaninmu. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, mu duba cikin rayuwanmu mu ga wane hakkin ƙauna ne ya kamata mu yi. Allah Ubanmu kuma ya kira mu ne da mu yi halayen ƙauna kamar haka. Kira a yau shine da cewa ya kira mu mu zama ƙaunatattun mutane a gare shi, ya kuma kira mu mu zama masu miƙa ƙaunarsa ga ‘yan uwaninmu. A cikin wannan rana, sa'ad da muke ƙaunar Ubangiji, sa'ad da muke nuna mu nasa ne, bari ƙaunar Allah ya mamaye zuciyarmu ta wurin irin ƙauna wanda za mu nuna ma ‘yan uwaninmu a cikin al'umma, ta wurin irin ƙauna yadda za mu yi mu biya bukatun ‘yan uwaninmu a cikin al'umma. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, ina gayyatan ku yau ku zama masu ƙauna cikakke, domin ta wurin ƙauna ne Ubangiji ya halicce duniya gabaki ɗaya. Allah mai iko duka ya sake nuna mana irin gurbin ƙauna wanda ya yi mana.
A cikin gurbin ƙaunarsa ya ƙunshi irin ƙauna wanda har ya ba da ɗansa makaɗaici saboda mu. Tunda Allah ya ƙaunace mu, me zai hana mu ƙaunan ‘'yan uwaninmu? Me zai hana mu mu nuna wannan ƙauna wanda Ubangiji ya yi mana a fili a sarari domin dukan duniya ta samu moriyar wannan ƙauna? Mu yi addu'a. Allah mai iko duka, Allah mai ƙauna, Allah kai kanka ƙauna ne, ka gayyace mu mu yi ƙauna a yau. Ka ba mu zurfin zuciya wadda za mu ɗiba ƙaunarka a cikin zuciyarmu mu kuma yaɗa shi ma al'ummai, ‘'yan uwaninmu, maƙwabtanmu, waɗanda muke aiki da su, abokanan aikinmu da kuma waɗanda suke aiki ƙarƙashinmu. Allah mai iko duka, ka ba mu zarafi mu ƙaunace ka mu kuma ƙaunace ‘'yan uwaninmu. Ta haka kuma bari wannan gurbin ƙauna wanda ka ba mu mu yi ya zama mana sanadiyyar samun mulkinka. Mun yi wannan roƙo ta dalilin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu. Allah mai iko duka ya muku albarka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.